Fito waje domin su taka rawarsu. Bayan ya gama, Haidar ya ɗan duƙo daidai kunnenta ya raɗa mata. "Haba baby, yau ranar murna ce. Bai kamata kina ɗaure fuska ba, please just smile." Yana gama magana ya ɗago ya kashe mata ido ɗaya, harara ta watsa mishi tamkar ƙwayar idonta za ta faɗo ƙasa. Bai damu ba, ya miƙe a hankali ya sa hannu ya kama mata hannu, babu musu ta biyo shi. Ganin ba shi da niyyar sakinta ya sa ta caka mishi takalminta a ƙafa. Ƙara damƙe mata hannu ya har suka iso tsakiyar filin. Waƙar Jaruma aka saka musu, filin ya rage daga shi sai ita. Hannun shi ya sa ya tallafe ƙugunta, ya haɗa hannun shi da nata waje ɗaya. Ya ƙura mata ido yana kallon ta. Kanta ta sadda ƙasa, duk inda Haidar ya yi da ita tana bin sa. Dab suke da juna sosai domin kuwa har suna jin numfashin juna. Sai shaƙar ƙamshin jikinta da ke tashi gwanin daɗi yake. Abokan ango da amarya ne suka shigo filin suka fara watsi da naira ba ƙaƙƙautawa. Amarya Kausar wani irin haushin ango ke ƙara cika ta. Gashi duk ya wani kankame ta, ko kunya baya ji, take faɗi a zuciyarta. Ganin ba shi da niyyar sakinta ya sa ta yin ƙarfin halin yi mishi magana. "Please, na gaji haka, mu koma mu zauna." Goshin shi ya haɗa da nata yana ɗan goga hancinsu waje ɗaya. Cikin murya mai wuyar fassarawa ya furta, "No, Hayati, please, just wait for some few minutes. Kin ga kowa ya zo don mu ne, please ki ƙara daurewa, kada ki bani kunya. Ko kina so mutane su fahimci ba kya so na har iyayenmu su fahimci haka?" Ido ta lumshe a hankali ta sauke ajiyar zuciya haɗi da kaɗa mishi kai. Murmushi ya mai cike da jin daɗi ya ce, "Thank you, my good wife." Sun daɗe a filin suna rawa kafin suka koma suka zauna. Bayan sun zauna ba jimawa MC ya ƙara kiransu suka fito. Suka yanka kek wanda abokan Haidar da suka sa aka yi musu a bakery ɗin Mrs. Omar. Kek ne mai hawa huɗu da ya sha ado tamkar ba a Naija aka yi sa ba. Bayan an yanka, MC ya ce amarya ta ɗauko da sakawa ango a bakinsa domin su gane ta yadda za ta iya ciyar da shi. Hannu Kausar ta sa ta ɗauko kek ɗin kanta. Kanta na ƙasa ta nufi bakinsa. Ganin bata nufi daidai bakin nasa ba ne ya sa hannu da sauri ya riƙo nata hannun, da sauri ta ɗago kanta. Suka haɗa ido ya kashe mata ido ɗaya bayan ta saka mishi. MC ya mishi umarni shi ma da ya ɗauka ya saka mata. Kamar jira yake ya saka hannu ya ɗauko ya nufi bakinta ya saka mata, abinka da mai ƙaramin baki. Ya ɗan ɓata mata lips. Kausar kamar daga sama ta ji harshen mutum a lips ɗinta ana lashe mata. Duk da kunyar da ya kama ta sai da ta yi tunani a zuciyarta. Ina ma wannan ranar ta zama ranar da na daɗe ina jira na kasance da farin cikin ruhi na Lawal. Ga shi yanzu ya yi min nisa, me yasa na yi mishi haka? Saboda shi bai dace da ke ba, ni ne na dace da ke. Da sauri suka ƙara haɗa ido, don duk a tunaninta maganar da take a zuciyarta take yin ta. Taro bai tashi ba sai ƙarfe 1 aka tashi, ango kai tsaye gida ya nufa da amaryar shi. Domin kuwa tun ƙarfe 2:30 na rana amarya Kausar ta zama tashi, Abba ya danƙa mishi amanarta. Bayan an kai amarya, abokan ango suka haɗa musu fati. Sai da aka sha fama da ita kafin ta amince suka tafi tare da taimakon ƙawarta Ruƙayya. Direct gidansa da ke unguwar Barhim ya nufa, gida ne mai kyan gaske. Tsayawa misalta muku gidan zai ɓata lokaci, amma gidan Haidar ko a Turai sai haka. Yana gama fakin ya fito. Ta buɗe ƙofar motar ta yi waje, murmushi ya ce, "Haba amaryata, ai kin tsaya na buɗe miki ƙofa ko kina so ne ki wahalar min da kanki tun kafin na amshi ladana?" Wani irin dogon tsaki ta ja ta saki ƙofar motar da ƙarfi ta nufi cikin babban falon gidan. Tana zuwa ta kunna wutar gidan ta haura sama da sauri ta nufi ɗakinta da aka kai ta. Tana shiga ta yi saurin saka key ta rufe, yana shigowa direct shi ma hanyar ɗakinta ya nufa. Yana turawa ya ji a ƙulle. Knocking ya fara amma shiru bata buɗe ba, kai ya girgiza ya sauko ƙasa ya nufi kicin. Ya saka kazar da abokansa suka saya musu a firij tare da drinks ɗin. Falo ya dawo ya cire babbar rigarsa ya riƙe ta a hannu ya haura sama. Yana shiga ɗaki ya ajiye rigar ya nufi bathroom. Ya ɗauro alwala ya tayar da sallah, duk da gajiyar da yake ji bata hana shi tsayawa Ya yi addu'o'i ba sosai. Bayan ya gama ya haura kan gadon shi ya kwanta. Gimbiya kuwa tunda ta shiga ta kwanta take kuka mai cike da kewar abin ƙaunarta. Tana zaune a gaban mahaifinta wanda suke kira da Abba a ɗakin shi yana yi mata nasiha. Jikinta ya yi sanyi, duk ɗakin ya gume da ƙamshin turarurrukan jikinta. Kwalliya ta yi kamar mai son zuwa gasar kyau domin kuwa amarya ce ita a yau, tana baƙin cikin rana ta yau da za a kai ta gidan mijin da ta ƙi shi a rayuwa. Take masa kallon baƙin maciji saboda tsananin ƙin da take masa, duk da kyan da Allah ya ba shi. Wani lokacin tana mamakin irin son da ta ga wasu mata na yi masa, takan kira su da wawayen 'yan mata. Idonta ya yi jazir saboda kukan da ta sha. Kasake take a gaban abbanta, kuka sosai take, wanda tana sauraron faɗan da yake mata na bankwana domin ta bar mijinta lafiya. Zuciyarta ko kaɗan bata amince da hakan ba. Ta ɗan jima tana jin faɗan da Abba ke mata wanda ba shi da amfani a gare ta. Ba komai a ranta sai tsabar tsana da take ji na mijinta. Abba ya ce, tashi ki tafi, Allah ya yi miki albarka, ya sa gidanki ne. Amin ta ce, hmm, amma a ranta ba haka batun yake ba. Cikin sanyin murya ta sake cewa, Abba za mu tafi, cikin muryar kuka hawaye na fita a fuskarta. To Kausar, Allah ya ba da sa'ar zama, Allah ya yi miki albarka. Don Allah ki ji abin da na faɗa miki, kada ki biye wa son zuciya. Kin ga ko ba komai Haidar ɗan uwanki ne, na san waye Haidar. Zai riƙe ki da amana, tashi ku je. Allah ya sa gidanki ne. Tashi dai suka fita, ɗakin mom suka shiga. Ta zauna ita ma ta yi mata faɗa mai shiga jiki sannan suka fita. Suka ga jerin motocin da Haidar ya turo domin ɗaukar amarya. Kai ta girgiza ta ƙara fashewa da kuka domin tunawa da ta yi da faɗan da abbanta ke yi mata kafin a kawo ta. Kuka ta ci gaba da yi, ta so ta danne zuciyarta amma ta kasa. Da ta tuna da irin soyayyar da ta yi da masoyinta Lawal, sai ta ji ba za ta iya taɓa zama da Haidar ba. Asalin labari. Alhaji Muntari da Alhaji Kabiru abokanaye ne ƙud da ƙud. Sana'arsu tare suke yi, komai tare suke yi tun kafin su yi aure. Suka yi alƙawarin komai suka haifa za su haɗa yaransu aure. Wannan kenan. Alhaji Muntari shi ne wanda ya fara aure, ya auri matar shi mai suna Aisha. Bayan wata 10 Allah ya azurta su da yaro kyakkyawa mai suna Haidar. Alhaji Kabiru bai yi aure da wuri ba sai da ya kai Haidar na da shekara 6 sannan ya auri matar shi mai suna Habiba. Sun daɗe ba su haihu ba don har Haidar ya kai SS3. Sannan Habiba ta haihu inda ta samu mace, yarinya son kowa ƙin wanda ya rasa. Ranar suna yarinya ta ci sunan Kausar. Tun ran da aka haifi Kausar Haidar ya ji yana son ta. Iyayen sun fi kowa murna da suka lura da alƙawarin da suka yi. Babu matsala a ciki. Haidar ya shaƙu da Kausar sosai, kullum yana gidan. Har ya samu admission a University of Egypt ya tafi. Lokacin Kausar na shekara 10. Kausar yarinya ce kyakkyawa ga diri sosai, tun tana shekara 10 ta fara ƙidayar dangi, ga su a tsaye, ga shape tana da shi, ga baya kamar ta babba. Shi ya sa mom ta hana ta fita babu hijabi ko gyale. Ko gyale ba ta sakawa. Ranar da Haidar ya dawo daga Egypt inda ya dawo cikakken likita. Cikakken likitan mata, ya ƙosa ya je gidan su Kausar ya ganta. Yana cin abinci, ya yi wanka ya tafi gidan. Tun daga ƙofar gidan yake jin ihun Kausar, da sauri ya ƙarasa cikin gidan. Mom ta tare shi da fara'a ta ce, ka ji mutuniyar taka? Ga ta can tana ihu a ɗakinta wai don kayanta sun mata kaɗan. Ya yi dariya ya ce, bari na lallaɓo ta. Yana shiga ɗakin sai da ya kusa sumewa da ya ga yadda ta ƙara kyau. Tana zaune daga ita sai tawul, gashinta a barbaje, sai kuka take. Sai kuka take rusawa don kayan sun mata kaɗan. Ya zo kusa da ita ya ce, Kausar, mene ne? Cikin kuka ta ce mishi, yaya Haidar, kayana ne sun ƙi wucewa. A nan fa suka tsaya. Ta nuna mai ƙirjinta, da sauri ya jawo ta jikin shi ya ce, ya isa kin ji? Ki ɗauko wani ki sa, gobe insha Allahu zan sai miki irin shi. To ta ce mishi, nan ta saka kaya amma sai ta ji ƙafanta ya riƙe gam, mararta ya fara ciwo. Ihu ta fasa, Haidar da har ya fita daga ɗakin ya dawo da gudu sakamakon sake jin ihunta da ya yi. Ƙasa ta yi za ta faɗa, Haidar ya taro ta, ta faɗa jikin shi tana ihu, wanda hakan ya sa Mom ta shigo da gudu. Me ya faru Haidar? Mom, ni ma ban sani ba, muryar kukanta ce na ji. Kuka ta fara fasawa tana faɗin, wayyo Mom, cikina zai fashe, mutuwa zan yi, wayyo Allah na. Bata ƙarasa magana ba suka ga jini na zuba a ƙasan ta ɗago idon da ta yi ta gani. Tana gani ta fasa wani ihun ta sandare ta zube a jikin Haidar a sume. Haidar ya ce, Mom, me ke damunta?
Cikin damuwa ta furta, hala girma ne ya zo mata. Dan bata taɓa yi ba. Haidar a ranshi ya ce 18 fa take. Nan ya kwantar da ita ya ce, "Mom, bari na siyo allurai, ki shirya ta." Ko da ya zo mata allura ta ƙi tsayawa, za ta gudu. Kamo ta ya zo yi, amma sai ya ji ya damƙo ta. Hakan ya sa ya kusa shiɗewa, ita kan bata lura ba saboda tsoron allura. Haka ya matse ta a jikin shi ya mata allura, nan ta yi bacci. Haka nan ya ji yana sha'awarta, a hankali ya kai hannun shi. Ko me kuma ya tuna, ya yi maza ya cire. Tun daga lokacin duk wata sai ta yi ciwon mara, kullum Haidar yana kiwon santa. Lokacin da take SS2 ta fara soyayya da wani ƙofa mai suna Lawal. Tana son Lawal sosai. Soyayyarsu suke yi ya dame ta zai turo, amma ta ce ya bari ta gama SS3 tukun. Ba ta taɓa kallon Haidar da wani abu ba sama da yaya. Bayan sun gama SS3 kawai wataran Abba ya kira ta. Ya ce mata bikinta saura wata ɗaya ita da Haidar. Ranar mutuwa ce kawai ba ta yi ba, sai kuka take. Momi ta yi lallashin, tun daga ranar ta tsani Haidar saboda shi an raba ta da Lawal ɗinta. Komawa labari. Tunda ta tashi sallar asuba ba ta koma barci ba. Bayan ta yi wanka ta yi kwalliya ta ɗauko English wears ta saka waɗanda suka kama mata jiki ɗas kamar da su aka haifo ta. Bayan ta gama gyaran ɗaki ta dawo falo, ganin babu kowa da alamu tun da ya tafi masallaci bai dawo ba. Ya sa ta nufi kicin ta buɗe firiza, ganin gasasshiyar kazar jiya ta yi ta ɗauko ta gyara ta ta maida ta oven ta shiga haɗa abinci iri daban-daban. Tun daga nesa yake jin ƙamshin girkin nata. Yana shigowa a hankali ya iso. Bayan ta ya rungumo ta ta baya, cikin murya mai wuyar fassarawa ya ce, "My good wife, me kike dafa min ne?" Tun da ya rungume ta ya nemi nutsuwar shi ya rasa, dama haka Allah ya yi shi. Akwai shi da yawan sha'awa. Tsaki ta ja tana ƙoƙarin ƙwace jikinta amma ta kasa. Juyowa da ita ya yi gaban shi suna kallon juna tamkar zai cinye ta. Suna haɗa ido Kausar ta murguɗa baki ta ce, "Ni ka daina. Ka daina kallo na, kana ma mutum kallon iskanci." Haidar murmushi ya ƙara haɗa jikinta da nashi ya ce, "Ya haka kika ce, my love?" Ta sake murguɗa mishi baki haɗi da faɗin, "I, da kai nake. Zan ko nuna miki." Janyo ta yayi ya haɗa bakin shi da nata. Duk iya ƙarfinta ta kasa ƙwacewa. Yana ta ƙoƙarin zoge zip ɗinta ta sandara ihu, jikinta na rawa ta ce, "Haidar, me kake ƙoƙarin aikatawa ne?" Haidar ya ɗan ɗago ya furta, "Ba ke kika ce min ɗan iska ba?" Kuka ta fasa ta ce, "Ai wallahi ba ƙarya, ba ƙarya ne ba. Gashi nan kana min dama abin da ya sa ka aure ni kenan." Cak ya ɗauke ta ya kashe gas ɗin ya nufi ɗakin shi da ita tana kuka tana ihu, ya ƙi sakinta. Ya haɗa bakin su waje ɗaya. Sauke ajiyar zuciya ya ce, "Na gode Kausar, ko wannan kike bari na na yi kullum ba tare da na yi duka ba, ai na rage zafi." Haka Kausar ta yi bacci a ƙirjin shi da ƙyar don ji take kamar ta soka mai wuƙa ya mutu. Bata farka ba sai wajen la'asar ta tashi ta kuka kamar za ta mutu. Hankalin Haidar ya tashi sosai, faɗi yake, "Menene, mene miki, please tell me." Kausar ture shi tai tana faɗin, "Wallahi duk ran da ka ƙara min abin da ka min yau sai na kashe kaina." A tsorace ce, "Na yarda ba zan ƙara ba, tashi mu je ki ci abinci." To da ƙyar ya shawo kanta ya fita. Don haɗa musu kalaci da ba su ci ba, amma kafin ya dawo ta tashi ta shiga ɗakinta. Kan gado ta faɗa tana kuka sosai. Ya fito ɗauke da kwaf ɗin da Tana kuka sosai ya fito ɗauke da kwaf ɗin da ke rigi-rigi a hannun shi. Ya faɗa ƙasa don jin kukan da take yi, da gudu ya haura sama don jin me ke faruwa. Gefen gado ya zauna ya kama hannunta ta fusge. Da sauri ya ce, "Haba my love, me ke damunki?" Ta juya ta murguɗa mai baki, "Please gaya min mana. Ni masoyinki ne fa na gaskiya." Habawa ai kamar ya soka mata wuƙa a zuciya. Cikin ɗaga murya ta ce, "Da an yi magana sai ka ce love. What is love? Wallahi ya Haidar ban san ka ba. Wallahi ya Haidar ba na son ka. Ko ƙanƙani ne." Sauri ya dube ta yayin da idon shi ya ciko da hawaye. Cewa yake yi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kanshi ya dafe, cikin zuciyar shi kuwa cewa yake yi, wane irin son zuciya ne haka Kausar?
Take ma kanta duk sanda nake nuna mata, amma ta ƙi ta gane. Miƙewa ya yi don komawa ɗakin shi, yana daidai fita ya ji ta ce wawa kawai. Dawowa ya da sauri cikin fushi ya finciko ta ta faɗa jikin shi ya ce, "Who are you calling a fool?" Ta yi shiru ba amsa. Cikin zafin rai ya ce, "Ba magana nake miki ba kin yi shiru. Na ce wa kike zagi?" Ta sake murguɗa baki. Yo da kai nake? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.